Dauda Kahutu Rarara ko a jikin shi domin bai haƙura da tsokanar gwamnan jihar Kano ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Dauda Kahutu Rarara dai kamar yadda ya faɗa a waƙarsa, shi waƙar Tinubu ba sai da takarda ba, ya ƙara yin posting a shafinsa na Twitter inda yake cewa mu ɗin fa ba sai da takarda ba. Ma'ana an ga Dauda Kahutu Rarara ɗin ne a lokacin da ake ƙaddamar da kamfen ɗin shugaban ƙasa a Abuja, wanda kwatsam ba a daɗe da ana cikin tsaka da faɗan Abdullahi Umar Ganduje da Rarara a kan waƙar da ya ƙi yi wa gwamnan jihar Kano, wato ɗan takarar gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna, inda sai aka ga Rarara ɗin da shi da Baban Chinedu a kan mambari suna yin waƙar jagaba shine gaba, daga baya ya waƙar simi simi, daga baya ya yi waƙar sai Tinubu sai Kashim, wanda a cikin wayannan tawaga dai wanda Gandujan ma a gabansa ya hau mambari yake yin wannan waƙa. Wanda Tinubu ya zo shi jihar Kano, ko in ce Tinubu ya je jihar Kano, inda aka ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje tare da Abdul Amart Mai Kwashewa, wanda idan ba ku manta ba a cikin waƙar Dauda Kahutu Rarara dai ya yi bayani kamar haka, ya ce ya yi wa ɓangaren Abdul Amart Mai Kwashewa kenan, inda yake ce musu 'yan wanki ne su, sun je sun cuci o'o na bakin tafki, wanda kowa idan ya fassara wannan magana ya san da me ake nufi, sai Bahaushe ne zai iya gane abin da Rarara yake nufi. Ma'ana waƙar da su Abdul Amart Mai Kwashewa suka dinga yi wani ɗan takarar shugaban ƙasa ya jawo cece kuce, inda ake ganin ɗan takarar shugaban ƙasar duk da waƙar da aka yi wanda su Mai Kwashewa suka yi ba su taɓuka komai ba, a yayin da aka ga cewar shi dai wannan ɗan takarar shugaban ƙasa da aka zo yin zaɓen fidda gwani kwata-kwata ƙuri'ar da ya samu ƙwaya uku ce, wanda aka ga irin zunzurutun kuɗin da ya iba ya bawa su wannan ɓangare na 'yan adawar Rarara kenan, wanda Rarara ya samu bakin magana inda yake yaɓa musu baƙaƙen maganganu, yake ganin duk inda suka je ma ba lallai su iya ba da wata gudunmawa wacce shi zai iya bayarwa ba. Rarara dai in ba ku manta ba shahararren mawaƙin jam'iyyar APC ne wacce take yin mulki a Najeriya, wanda an ga abu kwatsam sun fara yin sa'insa da shi da ubangidan nasa wato Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano kenan, wanda wasu ma suke raɗe raɗin cewa Rarara ɗin ya gudu ya bar jihar Kano, sannan kuma ake raɗe raɗin cewa za a rushe gidansa. Mutane da dama sun ce a ranar Laraba ne ake sa ran za a rushe gidan Rarara, wanda ake cewa ya hau hanyar ruwan sama. Ma'ana duk wanda gidansa ya shiga hanyar ruwa kuwa gwamnati tana rushewa ba tare da ta bashi compensation ba. Mutane dai sun zuba ido, kallo ya koma sama, domin ana jira a ga a'a da gaske ne gwamnan jihar Kano zai rushe gidan ko kuwa barazana yake masa ne ko kuwa ya kore shi ne da haka da haka dan ya gudu ya bar jihar Kano. Ku saurara ku saurare mu, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke wakana dangane da wannan badakala da take faruwa tsakanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da gwamnan jihar Kano, ko kuma da in ce da APC ta jihar Kano, wanda an samu sa'insa wanda Rarara ya fito ya maganganu ya ce ya fidda 'yan takara an ƙi karɓar su, wanda idan ba ku manta ba shi kansa Rarara ya nemi takarar rep a yankinsa na Katsina, wanda aka ji shiru, ya aka yi firamaren ya tsaya ya faɗi ne ko ba su bashi ba, sai aka ji kuma ya dawo jihar Kano yana tada rigima, wanda wasu suke ganin hakan bai dace ba tunda jihar Kano ba jihar shi bace, ya kamata ya je Katsina duk rigimar da za a yi a yi, amma jihar Kano bai kamata ya dinga sa musu baki ba, ya tsaya a ɓangaren waƙar shi a biya shi ya waƙe ɗan takara, wannan halak ne, kowa yana da right a Najeriya ya je jihar da yake so ya waƙar siyasa ko kuma ya zaɓi ɗan siyasar da yake so a maimakon in ya yi hijira ya bar jihar shi, wanda ba haka ake tsammani ba, ana tsammanin kowa ya tsaya a jihar shi ya zaɓi shugaban da zai wakilce shi. Kar ku manta idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91 ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing da like, ta haka ne bidiyon mu za su je gun waɗanda ba su je ba, domin muna so ta haka ne za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa domin Tashar tamu mu ga tabbatar cewa tana gudu ko kuma tana shiga lungu da saƙo. Mun gode. Kar ku manta da like da subscribe.